Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa ya ce, kun san waye matalauci ranar gobe alkiyama? Suka ce, ya Rasulullahi, ba su sani ba. Ya ce, to wanda zai taho da ayyukan alkhairinsa a ma'auninsa a ciki, sannan kuma ya tashi ba komai. Burina shine in ga ka rabauta, ka kaucewa daga azabar Ubangiji.
To Allah bai karɓa addu'ar ki ba. Duk waɗannan 'ya'yanki ne? Kai, kuma suna da kyau hajiya. A cikinsu wanne zaki bani ne?
Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Wallahi dukkan su marayu ne.
Marayu? To su marayun hajiya.
Robbery, burglary, looting, extortion becomes the order of the day.
Saudat!
Wannan ba cikan da barayi suka ɗaukan mu Alhaji ba ne?
Ta ce.
Ai ba daga su ba ne. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk mutumin da ya tsare haƙƙinsa a cikin dukiyarsa, to shi kuma zai tsare masa dukiyarsa.
Yet another brain cracking piece from Babai International and Investment Nigeria Limited, Saudat.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ni ba shedan ba ne. Saudat, ina son ki.
Tun ban jama'a hauka irin naku, mutumin da ya shigo har cikin gidanmu billahi da cikin talata dare ya zo ya ci mutuncin mu, ya gurfanar da mu, ya wulaƙanta mu. Kai sannan har i wata birgimar alkaka ya sake dawo muku. Ba za ka yaudare ni ba wallahi tallahi. Kana jin dan ka dawo min da kuɗin da ka zata shikenan na zama sakare wawa zan yaudar kai? Get out.
Saudat!
Ƙarya kake wallahi. Wallahi akwai abin da kake shirya a cikin zuciyanka shine ka ƙara dawa kai yaudare ni da wannan abin.
A iya sani na, duk iyakacin girman zunubin da mutum ya aikata wa ubangijinsa, idan ya roƙe shi zai gafarta masa.
For Saudat, he accepts a difficult task. For Saudat, he takes the bull by the horn. Saudat. Will Saudat succumb? If she does, will Saudat's parents accept him?
Ba mahaukaci ba ne.
Unravel it in Saudat.